Sosai a karon Allah.
أعوذ بالله وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين.
Sai an kara sosai a
والصلاة والسلام على النبي المصطفى المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الأطهار وصحابته الذين آمنوا به واتبعوا منهجه بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، ‘yan uwa malamai na, alƙalan musabaka, kuma malaman alƙur'ani, ina neman a hanzari da uzuri in an ji mun kurakurai a kau da kai. An umarce ni in rubuta wata takarda ya ƙarama kamar matsayin nasiha ga malamai na sifofin wanda ya kamata ya yi hukunci ga Alƙur'ani a cikin musabaka Alƙur'ani. An shirya wannan ga ƙananan hukumomi wanda babban kwamiti na musabaka na jihar Zamfara ya shirya domin faɗakarwa. A wannan, saboda maudu'in na ɗan yi sauƙi, na kasa shi zuwa gidaje kamar haka. Namba ta farko ita ce menene hukunci, wato alƙada'u, da muhimmancinsa da hukuncinsa da kuma sharuɗansa ji alƙali. Namba ta biyu, sifar wanda ya kamata ya alƙalanci, to sifofin da suka wajaba wadda ya kamata ya ƙawatu da ita kafin ya zan ya yi alƙalanci. Sannan na uku, ladubba na alƙalin musabaka. Sannan na huɗu, wato amfanin yin gaskiya wajen yin aikin musabaka, to amfanin zai biyo gare ka tunan duniya da lahira. A sannan na biyar, khatima. Duka an yi ‘yan nuƙaɗu wanda za su ɗan amfanar ga yadda muke zato in Allah ya yarda. To na farko, wane ne alƙali lugatan wasilahan? Da lugar Larabci aka ce alƙali shine wanda ke yin hukuncin abubuwa kuma ya kyautata hukuncin. Sannan wasu malamai, sashen malamai, suna cewa in an ka ce almuhakkim ana nufin alƙali, wannan luga kenan. Amma da istilahi, suna ne ga wanda aka zaɓa don ya yi tsaye ga ayyukan yin hukunci a cikin musabaka Alƙur'ani mai girma. Wannan zai yi hukunci ta hanyar abubuwan da yake saurare na karatun 'yan takara da bayanin matsayinsu har da su da yadda suke ba da karatun daidai tsarin da za a ba su maki. To idan muka duba fa'idar wannan tarihi, wato alƙali wakili ne na sultan, wakili ne na shugaban musabaka, kuma wakili ne na Allah. Wanda yake wakili alƙali shine khalifar Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin zartar da hukunce-hukuncen Allah subhanahu wata'ala. Idan alƙali ya yi hukunci, to kamar ya ce, inda da Alƙur'ani ne ya yi hukunci, kamar ya ce wannan shine hukuncin Allah, domin haka Allah ya saukar da Alƙur'ani don a karanta shi. In ya yi gaskiya cikin hukuncinsa, to wannan ya ɗauke wajibinsa. In kuma ya yi ƙarya a cikin hukuncinsa, To ya yi tanadi, ya yi tattali domin ganin sakamako ne wanda yake muna sa ran ko sakamakon mara kyau ne. To wannan shine alƙali lugatan wa istilahan. To sannan muhimmancin alƙalanci. Alƙalanci matsayi ne maɗaukaki a cikin addinin musulunci. A cikin addinin musulunci, wanda da shi ne hukuncin nan aka aiko manzanni bisa doron ƙasa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist." Kuma yadda yake a cikin Suratul Hadid aya ta 25. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, mun aiko manzanni da hujjoji, kuma mun saukar da littafi tare da su wanda za su yi tafi su yi aiki da shi, sannan da ma'auni na ma'aunin ayyuka na alkhairi domin mutane su tsayu da yin adalci, wato su manzannin. To, hukuncin alƙalanci fardu kifaya ne a cikin haƙƙin wanda yana da cancanta ya yi alƙalanci in ya cika sharuɗan alƙalancin, musamman alƙalancin musabaka ta Alƙur'ani mai girma. Idan sharuɗan nan ba su tabbata gare shi ba, to baya halatta ya gitta kai ne zuwa yin alƙalanci, ko da an neme shi. To matuƙar akwai wanda ya fi shi cancanta, to ya zage kai ne ya miƙa wanda ya fi shi cancanta domin a samu zaman lafiya. Don karanta Alƙur'ani babu sanin dokoki da ƙa'idoji ne ba ƙaramin musiba ba ce ga wanda ya san shi, amma wanda bai sani ba ruwan shi. Na je, kamar yadda ake faɗi, 1987 na an tura ni wurin karantarwa wani ƙauye. Muka je muka iske ladan da ne tsaye yana kiran sallah. Sai ce, "Shahadu anna Muhammadan Rasulallah." Hakki da kai yake yayi daidai. Shahadu. Sai ne suke babban malamin gari, nace, "Akar maka Allah, ba Allah gaba dan duba shi." Ya ce, "Ai haka yake. Ai yayi shekara 20 yana kiran sallah." Nace, "To malam, kuna kallo?" Ce, "To za kai? Mu ba Laraba muke ba, babu cikin mu wanda adda dogon hanci. Balle mu ce Laraba muke mai gyara, wanda an ka dama dawa haka na aka shanci." To Allah ya sauka. Saboda haka fardu kifaya ne, in ka iya ka yi, idan ba ka da cancanta ka ba wanda ya da cancanta. To sharuɗan alƙali na musabaka ba ta ƙetare sharuɗan hukunci irin wancan alƙalancin a wani ɓangare na zama ne musulmi mai hankali, zamansa namiji, baligi, mai adili, mai adalci, kuma yana da adala. Sannan yana da ilimi kan Alƙur'ani, yana da ilimi kan hukumce-hukuncen tajwidi da wani abu na kirawo'i da wani wannan. A Doktor Abubakar Sa'id Funtuwa ya gabatar da wata warka a Markazin Dirasatul Islamiyya a Jami'atu Usman Ibn Fodiyo Sokoto. Ya ce alƙali in an ka zaɓe shi, wajibi ne a kansa ya kasance yana da wata ƙwarewa da ke ɓantatta wadda ke taimaka masa ya tsayu wajen kammala aikinsa, ya yi nasara, ya kai ga makasudi. To nan ba ta biyu, sifofin wanda aka naɗa alƙali, sifofin da ya kamata ya ƙawatu da su wajen hukunci. To akwai sashen aune-aune waɗanda ya kamata mu shiga cikinsu, waɗanda cikin abubuwan da suka wajaba ga alƙali wanda zai hukunci da wato akan Alƙur'ani da kuma akan ɗan takara. In so samu ne, ya kamata ya zama hardaci, sannan ya san hukunce-hukuncen tajwidi, tun daga isti'aza har zuwa sifatul huruf. Sannan ya kamata ya san hukunce-hukuncen waƙafi da ibtida'i da kuma yadda ake ba da karatun. Sannan ya kamata ya san lahani bayyananne kuma ya san kuskure wanda yake ɓoyayye. In mutum bai gane kure bayyananne ko bai gane ɗan ƙarami, to an samu matsala ko ga limanci, sai dai a yi haƙuri. Irin su ne za ka ji suna garu ce walar lalina, wasu ce walar dalina, saboda ba su bambanta hukunce-hukunce ba, babu ruwansu. Inna fa'ati sai ce inna fa'ti. Ulaika humul kafaratul fajara. Na yi sallah wajen bayan wani bawan Allah, fajaran nan sai ce fajara, ina lissahi haraka bakwai yayi, wanda bai kamata a samu wannan tsawaitawa ba. Haka shi bai san bambanci tsakanin kuri ƙarami da babba ba, haka ne yanka ta ba ruwa ne. Inda ya kamata ya san wani abu daga cikin ilmumukan kirawoyi, ko da kira'a ɗaya ce tare da marwaitanta guda biyu, musamman riwayoyin da ake karatu na Afirka gaba ɗaya, sannan a cikin garuruwan mu a keɓance. Daga cikin sifofin mai hukunci to akwai adala. Ya kamata ya zama adili, baya zalunci a cikin hukunci. Sannan ya kamata ya zama yana da gaskiya, ta zama ƙawa gare shi wajen hukunci. Sannan ya kamata ya zama yana da amana wajen ya tuna cewa akwai Allah tare da shi. In ya ci amanar wani, Allah ba zai ƙyale shi ba wata rana ga abubuwan da yake buƙata. Sannan ya rinka ɓoye sirri. Kada a yi aiki a tashi kafin maraice ya yi, ya kira ‘yan uwan yaron nan ko mallamai ne, ce ai ina ganin akwai hope. Aga ya fara bayyanar da sakamako tun kafin a yi zama. Saboda haka ana so a samu natsaccen mutum. Kuma mai hukunci ya kamata aƙalla ya zanka ƙawata kai ne da tufafi kyakkyawa. Kada ya sai da tufafi mara kyau, sai an ce wai na alƙalin, sai a gane ya mace babu kyan gani. Dan ya kamata a ce yana da ɗabi'u masu kyau. Kada zai yana da miyagun ɗabi'u kuma gashi alƙalanci yana alƙur'ani. Kuma ya kamata kada a jarabe shi da girman kai akan ‘yan uwa nai don zama ne alƙali ga alƙur'ani mai girma. Wannan duka an hana a cikin alƙur'ani mai girma. Sannan namba ta nukuda ta uku ita ce ladubban alƙali ko ladubban alƙalanci. Yana da kyau ga alƙali ya lizimci dukkan abin da ake ce ma ɗabi'a ce ta musulunci, musamman abin da ya shafi alƙalancin da yake yi na alƙur'ani. Ya kamata kuma alƙali ya nisanta a cikin alƙalanci ko kuma hukuncin da yake yi ko wurin alƙalanci, ya nisanci ayyuka waɗanda za a yi gaban jama'a waɗanda za su zubar da mutuncinsa. Ba ƙaramin haɗari ba ne. Sannan alƙali kada ya dora karɓar kyautar yara. Domin in yaro ya bashi kyauta ya karɓa, ko malamin yaro ya bashi kyauta ya karɓa, to zai yi tunanin cewa ai ko ina ganin zai ɗan samu cikin haraka. Kuma wannan ai illa ce. Sannan alƙali kada ya tafi zuwa wata liyafa wadda aka shirya ga ɗayan masu musabaka, in dai ba ta riga ta bayyana ba, ya je ya yi tafiya ya dawo. Amma da dawowa ta an ƙare tun ba a faɗi sakamako ba. To da ya tafi, abin da ake ɗauka ya ba da haɗin kai wajen cin wannan yaro, murna za a yi mishi. Wajibi ne akan alƙali kada ya yi aiki ayyukan da za su dalilantar da samun tuhuma gare shi da kuma mummunan zato. Kamar ya ishara, yana cikin aikin alƙalanci sai ya ishara Ga ɗaya daga cikinsu da hannu, ko ya yi wata raɗa, ko ya yi wata alama da idanu ga 'yan uwa nai, ko ya kada kai ne, yaro na karatu yana kada kai yana rangashi, ya ba shi recommendation tun kafin a ba da sakamako. Ko kuma ya ɗoro yaron na karatu yana magana da wani cewa yaron nan ku akwai shi ba. In dai ga local government ka ka yi aiki, da ɗanka da ɗan kowa duk guda ne, da ɗan makarantarka da ɗan makarantar kowa duk guda ne. Idan yaro ya yi nasara, duk local government ta yi nasara. Kuma kakka ɗauki ba naka ba ne. Amma kada a ɗora raba 'yan takara cewa makarantar wani a bata ɗan 20, makarantar wani a bata ɗan 60, makarantar wani a bata ɗan 40, makarantar wani a bata ɗan 5. Don an kai haka nan kaga an yi ɓanna. A tsaya a yi tsakani da Allah. Saboda haka kada mutum ya yi aikin da zai ja mai tuhuma ko mummunan zato, ko ya ɗora wata magana wanda ba a ganewa. Wajibi ne akan alƙali ya kiyaye adalci da daidaitawa wajen mu'amalarsa ta aikinsa wadda adda alaƙa da hukuncin da yake yi. Sannan yana kamata ga alƙali kada ya shiga wajen hukunci. Idan alƙali ya tashi, kila an yi mai rasuwa ko kuma ya samu wata matsala tsakaninsa da iyali ko wata matsala mai nauyi, kuma gashi zai je alƙalanci, to ɗan jaye ya bar ma wani yafi, don nauyin da ke kanka yana iya shaho wasu. To da ka ba su alƙali ya hukunci ko ya zauna ma alƙalanci alhali hankalinsa ba na tsaye yake ba, ya samu wani abu wanda ke hana samun tunani. Alƙali na cikin baƙin ciki ko kuma bacci ya rinjaye shi, to sai ya jaye ya bar ma wanda yake bai da wannan nauyin. Bincike na biyar shine khatima, wajen wasu keɓantattun bayanai da kuma wasiyoyi. Ya kai ɗan uwana mai gaskiya wajen alƙalanci, to ka sani gaskiya, yin gaskiya, wato gaskiya tana da sakamako mai kyau kuma tana da nasarori. Sun hina. Saboda haka Allah na ba da kyauta da natsuwa ga wanda Allah ya ba gaskiya. Allah na sawar albarka ga mai gaskiya ko a cikin ‘ya'yansa da dukiyarsa. Allah yana yaye ma mai gaskiya baƙin cikin da ke damunsa. Saboda haka Allah yana ba da sakamako ga mai gaskiya ko da mantuwa ya yi, kuma Allah zai saukar da shi masaukin masu shahada, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya roki Allah shahada, to Allah zai kai shi masaukin masu shahada ko da ya mutu kan gado ne. Ga hadisin da Imam Muslim ya rawaito. To da ina wasiya a ƙarshe ga kaina da masu hukunci, to su zama masu amana. Kuma amana kashi biyu ce, akwai amana ta gaba ɗaya, akwai amana keɓantatta. Amana ta gaba ɗaya ita ce amana ta takalifi wanda aka ɗora maka na shari'a, aka umarce ka ko aka hana ka, wanda aka hana ka ko aka ce ka yi ko ka bari. Shine Allah subhanahu wa ta'ala saukar da aya, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula liyu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikat wa yatuba Allahu ala al-mu'minin wal mu'minat wa kana Allahu ghafurar rahima. Yan uwa musulmi, wannan shi a ƙarshen tattaunawa da yan nasiha ya gajera wadda na jefa ga kaina da kuma yan uwana masu alƙalanci. Mu yi ƙoƙari mai iyaka yin mu bar mu Allah, kai iyaka abin da Allah ya hore maka. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimake ku ga aikin da za ku yi na alƙalancin local government guda 14. Su kuma kwamiti da suka shirya wannan, Allah saka musu da alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Allah ka ƙara riƙa hannunsa ga abin da zai taimaki talakawansa. Bala'in da muke ciki gabas da yamma, kudu da arewa, Allah ka yaye muna. Waɗanda aka kame, Allah ka dawo da su ga iyalansu, Allah ka musu maita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.